Assalamu alaikum masu sauraro. Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Zahirat ta jagoran numfashi ta ajiye, sannan ta dubi Gimbiya Diana cikin alamun damuwa ta ce, "Idan har abubuwan da kika faɗa gaskiya ne, da izinin Allah yau zan gansu da idanuna a cikin barcina. Don haka mu yi haƙuri zuwa wayewar gari. A sannan ne za mu yanke shawara bisa abin da ya dace mu yi." Ko da gama faɗin hakan sai Gimbiya Zahirat ta miƙe tsaye da nufin ta fice daga cikin kogon dutsen. Har ta iso bakin ƙofar kogon sai ta juyo ta dubi Gimbiya Diana ta ce, "Au, baki bani amsar tambayata ta biyu ba akan dalilin da yasa kika damu da halin da ɗan uwana Aisar ke ciki." Sa'ad da Gimbiya Diana ta ji haka sai ta yi murmushi ta ce, "Ai dama ban ce zan gaya miki ba, cewa ne za ki iya ganin ta nan gaba da idanunki, amma babu tabbas." Ko da jin haka sai Gimbiya Zahirat ta yi murmushi ta ce, "Shikenan, ai rana ba ta ƙarya." Kawai sai ta juya ta fice daga cikin kogon dutsen tana murmushi. Tana fitowa waje ta hango Sadauki Haiman ya ware can gefe ɗaya ya kishingiɗa jikin wani dutse, kuma ya ɗaga kansa sama yana kallon sararin samaniya, ga hawaye na sartu bisa kumatunsa. A wannan lokaci ne Gimbiya Lucera da Yarima Darusi na kwance a waje ɗaya suna barci. A can gefe ɗaya kuma Sarki Kushubul Manaf, Sarki Imsan da Bawa Dufur ne a kwance, su ma suna ta faman sharar bacci. Cikin tsananin mamaki Gimbiya Zahira ta durfafi inda Sarauki Haiman yake. Motsin takun sawayenta ne ya sa ya ɗago kai da sauri suka haɗa idanu. Take ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi kuma tsigar jikinsa ta tashi. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face abu biyu. Abu na farko shine a wani lokaci iska mai ɗan ƙarfi na kaɗawa. Hakan ya sa rigar da ke jikin Gimbiya Zahira ta manne mata a jiki ta tona asirin kyakkyawar surarta. Abu na biyu kuma shine yana mamakin dalilin da ya sa Gimbiya Zahira ta taho wajensa a yanzu. Alhalin tun a farkon haɗuwarsu take ta ɓata rai, take ja masa aji, ko kallon inda yake ba ta yi, bare ya sami fuskar da zai iya yi mata magana. Cikin tsananin mamaki ya miƙe tsaye yana mai ƙura mata idanu gami da jiran isuwarta. Lokacin da ya rage saura bai fita ku shida ba a tsakaninsu sai Gimbiya Zahira ta tsaya cak. Ta dube shi cikin murna mai taushi gami da alamun tausayawa ta ce, "Ya kai wannan jarumi, ina dalilin zubar da wannan hawaye daga cikin idanunka, kuma menene ya hana ka barci alhalin ga sauran abokan tafiyarmu duk suna barci?" Kurji wannan tambaya sai kunya ta kama Haiman, ya yi sauri ya goge hawayen idanunsa sannan ya sunkuyi da kansa ƙas ya ce, "Ya ke ‘yar uwar jarumi Aisar, ki sani cewa ba komai ne ya sa na zubar da wannan hawaye ba face baƙin ciki bisa ganin halin da ɗan uwanki yake ciki. A iya rayuwata duk yawon da ni a duniya ban taɓa haɗuwa da mutum mai mutunci da karamci kamar ɗan uwanki jarumi Aisar ba. Ban taɓa haɗuwa da mutumin da bai damu da rayuwarsa ba ko wani abin duniya ba irinsa. A kullum burin jarumi Aisar shine kawai ya gyara rayuwar al'umma, ya tsayar da adalci bisa zalunci. Babban burinsa a cikin wannan duniya guda ɗaya ne rak, kuma ba komai ba ne face ya sadu da ‘yar uwarsa wato ke, kuma ya mayar da ke can garinku ki sadu da mahaifiyarku. Yanzu gashi ya sadu da ke, amma ga dukkan alamu ba zai ga lokacin da za ki sadu da mahaifiyarku ba. Tuna wannan al'amari shine yake jefa ni cikin matuƙar baƙin ciki har hawaye ya zubo mini, saboda ni ma na kamu da tsananin tausayinki. Tun daga ranar da na ji labarinki a wajen jarumi Aisar bisa jin cewa tun kina ƙarama aka raba ki da ƙasarku da iyayenki. Tun a sannan nake yi wa jarumi Aisar fatan ya gano inda kike ya kuɓutar da ke kuma ya mai da ke gida. Amma gashi dama ta samu tana neman kuɓucewa, ma'ana ya same ki, mayar da ke gidan ne da hannunsa ba lallai ba ne, sai dai wani ƙadari da iko na Ubangiji. Sa'ad da Sarauki Haiman ya zo daidai nan a zancensa sai hawaye ya sake suɓuto masa ba tare da sani ba. Ganin wannan hawaye na Sadauki Haiman gami da kalmomin da ya furta a yanzu sai suka sa nan take Gimbiya Zahirat ta ji ta kamu da tsananin sonsa. Don haka bata san sa'ad da ta ƙara matsawa kusa da shi ba a lokacin da ita ma hawaye zubo mata. Ta dafa kafaɗarsa da hannunta na dama ta ce, "Ya kai wannan jarumi, hakika ka cika babban masoyi ga ɗan uwana Aisar, kuma har abada ba zan taɓa mantawa da wannan ƙauna taka ba."
Ina son ka kwantar da hankalinka, ka sani cewa da izinin Allah Aisar zai sami lafiya har ya miƙe. Yanzu ka je ka kwanta ka yi bacci kamar yadda kowa ya yi. Ni kuwa zan gabatar da nafila domin na roƙi Allah ya fitar da mu daga cikin wannan damuwa. Yayin da Sadauki Haiman ya ji wannan batu, sai shi ma ya dafa kafaɗar Gimbiya Zahirat da hannunsa na dama, ya dube ta cikin murmushi da ɗumbin farin ciki mara misaltuwa bisa ganin yadda ta kusance shi, haka ta ɗora hannunta a jikinsa. Ya ce, "Ya ke ƙanwata, ki sani cewa ko na kwanta ba zan iya barci ba saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko shine ina jin kunya a ce ke kina yin nafila da addu'o'i na nema mana taimakon Allah a matsayinki na ‘ya mace, ni kuma ina bacci. Dalili na biyu kuwa shine idan har zan yi barci to zan kwanta da tsoron cewa a koyaushe maƙiyanmu zai iya kawo mana harin mamayar bazata domin ya cutar da mu. Gwara dai duk abin da ya zo mana ya zo muna ganinsa, yana ganin mu, domin mu san ta hanyar da za mu iya kare kanmu. Ki je ki gabatar da ibadarki, ni kuma zan tsaya na yi gadin lafiyarmu." Ko da ji wannan batu sai Gimbiya Zahira ta ɗauke hannunta daga kan kafaɗar Sadauki Haiman ta wuce gaba zuwa inda za ta yi nafilarta, amma kafin ta isa wajen sai ta waigo sau biyu. Suka da ido da Sadauki Haiman tana yi masa wani irin murmushi mai cike da alamar tambaya. Kai saboda tsananin farin ciki bisa ganin wannan murmushi da Gimbiya Zahirat ta yi wa Sadauki Haiman, bai san sa'ad da ya faɗi ƙasa ba, ya dunƙule jikinsa yana ƙyalƙyala dariya a cikin cikinsa. Ita kuwa ta zata sanyi ne ya sa ya dunƙule jikinsa haka a ƙasa har ta fara tunanin taimakonsa. Kawai sai ta je ta buɗe jakar guzurinta ta ɗauko wani bargo da take lulluɓa da shi, ta kawo masa ta ce, "Karɓi wannan ka lulluɓa da shi saboda na ji kamar ana yin sanyi matuƙa." Cikin tsananin kaɗuwa Sadauki Haiman ya ɗan ja da baya ya ƙi karɓar bargon, ya dube ta ce, "Ba kya zaton cewa sauran abokan tafiyarmu za su shiga zargi idan suka gani da bargonki?" Ko da ji wannan tambaya sai Gimbiya Zahira ta yi dariya ta ce, "Ai shi zargi haramun ne a cikin addinin Musulunci, ko da kuwa ya kasance gaskiya ne. Kuma in banda abinka akan me za a yi zargin mu? Na san dai bai wuce a ce muna soyayya ba. To ita soyayyar haramun ce? Ni da kai duk mun isa mu yi soyayya har ta kai mu ga batun aure. Ko kuwa kana ganin cewa akwai aibu a cikin haka?" Cikin rawar murya Sadauki Haiman ya ce, "Babu laifi." Ko da ta ga ya dabarbarce saboda kunya da mamakin kalmomin da take faɗa masa, sai ta ƙyalƙyale da dariya ta cilla masa bargon. Ya cafe, sannan ta juya ta je ta alwala kuma ta shimfiɗa buzu ta tayar da sallah. Bayan Gimbiya Zahira ta gabatar da sallah raka'a biyu sannan ta yi sallama, sai ta karanta addu'o'in da take a cikin wannan istihara, sannan ta jingina a jikin wani dutse ta ci gaba da jan carbi tana ta yin hailala da istighfari. A haka wani nan nauyin bacci ya sace ta ba tare da ta sani ba a kan buzun da ta yi nafilar. Kashe gari kuwa bayan su Sadauki Haiman sun gabatar da sallar asuba, banda Sarki Kushibul Manaf wanda ya tafiyarsa zuwa cikin daji ya je ya farauta ya dawo ɗauke da wani ƙaton tsuntsu. Yana zuwa sai ya sauke tsuntsun a gaban Gimbiya Lusera wanda ke soke da kibiya ya zama gawa. Sarki Kushibul Manaf ya risana ga Gimbiya Lusera ya ce, "Ya ke matata, na shiga daji tun da duku-dukun safiya na samo miki abin kalaci." Ko da ji wannan batu sai Gimbiya Lusera ta daka Sarki Kushibul Manaf tsawa ta ce, "Kada ka sake kira na a matsayin matarka, domin na gaya maka cewa wancan aure da muka yi haramtacce ne tun da babu sani na da sona aka yi shi. Baya ga wannan ka sani cewa na yi wa kaina alkawari cewa ba zan sake cin nama ba ko wani abinci mai daɗi ba face jarumi Aisar ya sami lafiya ya miƙe tsaye bisa duga-dugansa." Ko da ji wannan batu sai mamaki ya kama kowa da ke wajen, aka fahimci cewa lallai Gimbiya Lusera ta kamu da tsananin son jarumi Aisar. Shi kuwa Sarki Kushibul Manaf sai ya kamu da tsananin baƙin ciki, ya ji ya tsani kansa ma. Sarki Kushibul Manaf ya tuna cewa saboda tsananin son da yake wa Gimbiya Lusera ne fa ya sa ya baro ƙasarsa da mulkinsa ya siyar da rayuwarsa a cikin wannan tafiya mai mugun haɗari. Amma kuma gashi duk wahalar da ya sha ta zama ta banza tunda son maso wani yake yi. Nan take fara tunanin hanyar da zai bi ya ƙarasa kashe jarumi Aisar domin Gimbiya Lusera ta yi haƙurin dole ta dawo da soyayyar ta gare shi. Gimbiya Lusera na gama yi wa Sarki Kushibul Manaf jawabi sai ta miƙe tsaye ta bar kusa da shi ta koma inda Sarki Imsan da Bawa da Kurke tsaye suna hira. Al'amarin da ya ƙara jefa Sarki Kushibul Manaf cikin tsananin kishi da baƙin ciki kenan.
Kawai sai ya ɗauki wannan tsuntsu da ya farauto a daji ya cilla shi cikin kogi. Take ruwa ya tafi da tsuntsun. Cikin mamaki Sarki Imson ya dube shi ce, "Haba ya kai Kushibulmanab, ya za ka salwantar da wannan nama a banza haka bayan ka sha wahala kafin ka sami nasarar harbo shi?" Ko da ji wannan tambaya sai Sarki Kushibulmanab ya bushe da dariya sannan ya ce, "Ai wannan nama ba shi da wani sauran amfani a gare ni tunda wacce na samo shi domin ta ba ta da buƙata. Ni ma daga yau ba zan ƙara cin nama ko abinci mai daɗi ba har sai jarumi Aisar ya mutu a gaban idanuna, tunda shi ne ya tauye mini rayuwata ya raba ni da masoyata." Ko da ji wannan batu sai kowa ya cika da tsananin mamaki a wajen. Sadauki Aiman kuwa sai ya fusata ya zara takobi zai afka wa Sarki Kushibulmanab. Amma sai Sarki Imsan ya riƙo Sadauki Haiman ya dube shi ce, "Ka rabu da shi, idan ya yi wasa da baƙin cikin rashin masoyar tasa shi ma zai mutu. Abu ɗaya ne zai kawar masa da wannan baƙin ciki, kuma ba komai ba ne face."
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.